Jama'a, assalamu alaikum. A yau za mu yi magana dangane da kokowar ƙasashen AES wadda mutane da dama suke jiran, suna so su san wai yaushe ne za a fara wannan kokowa. Duba da cewa wannan kokowa mutane sun ga 'yan kokowar ƙasar Nijar, ko mu ce 'yan wasan ƙasar Nijar, sun baro ƙasar Nijar tun daga ranar 20 ga wannan wata, kuma har yau muna 26 ba su ga an gwado wannan kokowa ba. To ga yadda lamarin yake. A yau dai za a fara wannan kokowa kuma an gudanar da tirage. Za mu muku bayani a cikin wannan bidiyon, ku dai kawai ku biyo mu daga farko har ƙarshe. A yau dai za a fara wannan kokowa ranar 26 ga wannan wata da muke ciki. Wannan wasa da aka shirya na ƙasashen AES wasa ne daban-daban wanda aka shirya, kuma kowane wasa an ba shi ranar da za a yin shi, an ba da lokacin da za a yin shi. Kokowa dai ita ce aka ce za a yi ta ranar 26 ga wannan wata da muke ciki. Kuma yau muna cikin ranar 26. Kuma za a fara wannan kokowa ne daga ƙarfe 10 har zuwa ƙarfe 6 na maraice. Ma'ana dai yau za a ɗauki inin yau, yau ranar wasan kokowa ce a cikin wasan da ake ce ma JDAS wanda aka yi a karo na farko a ƙasar Mali. Irin wannan wasanni an saba gudanar da su a shekarun baya tun waɗannan ƙasashe suna cikin ƙasashen ECOWAS. Yanzu kuma bayan fitarsu daga cikin ƙungiyar ECOWAS suka ƙirƙiri ƙungiyarsu ta AES, sai aka ce za a shirya wannan wasa karo na farko wanda ake ce ma Premier Edition, shine a yanzu haka ake gudanarwa a ƙasar Mali. A wata shekara kuma, duk da dai ba a bayyana wace ƙasa ba ce za ta karɓi baƙuncin wannan wasa a cikin waɗannan ƙasashe guda uku na cikin ƙungiyar AES. A yanzu haka dai tuni an gudanar da wasu wasanni, kuma wasu sun samu muhimman bayanai dangane da wannan wasa, kuma wasu sun samu lambobin yabo kamar yadda aka ci gaba da yaɗawa, kamar yadda kafafen yaɗa labarai suke yaɗawa. An gudanar da wasannin judo, karate, tseren gudu da wasannin ƙwallon ƙafa. A yau ne za a gudanar da wasan kokowa wanda dukkanin wasu 'yan ƙasar Nijar suke jira su gani, duba da cewa an zaƙulo musu zaƙaƙuran 'yan kokowa na ƙasar Nijar. Suna so su ga shin yadda za a yi kokowa waɗannan mutanen, su ga yadda kokowa waɗannan mutanen za ta kasancewa tsakaninsu da 'yan ƙasashen waje ko kuma tsakaninsu da al'ummar ƙasashen AES. A yau dai an gudanar da tirage kamar yadda za ku ji daga bakin shahararren ɗan kokowanmu na ƙasar Nijar kuma sarkin 'yan kokowa Abba Ibrahim a wani bidiyon shi wanda ya yaɗa a kafafen yaɗa labarai. Za mu ɗan muku bayani kaɗan kuma sannan mu saka muku cikakken bayanin na bidiyon Abba daga bakin shi, inda za ku ji wanda za su fara kokowa a yau da kuma wanda suka ɗauko hutu. Ma'ana kuma wanda suka ɗauko hutu su ma za su yi kokowa ne amma ta rukuni-rukuni. Amma a ɓangaren kokowa ta nauyi-nauyi za su ɗauko hutu ne, su ne wanda suka haɗa da Mansur Isa da sarkin 'yan kokowa na shekara wadda ta gabata, wanda shine kowa ya fi sani da Issaka Issaka. A ɓangaren kokowar nauyi kuma wanda za su yi kokowa a cikin 'yan ƙasar Nijar akwai na farko dai shine Jamilu Bakwai. Bayan Jamilu Bakwai akwai shahararren ɗan kokowar nan na jihar Maradi wanda kowa ya fi sani da Aibo Hassan. Bayan Aibo Hassan kuma sai sarkin 'yan kokowa na shekarar bana wanda ake ce ma Abba Ibrahim. Abba Ibrahim yana cikin wanda za su gudanar da kokowa a safiyar yau. Wannan kokowa za ta kasance kamar haka. Jamilu Bakwai shine zai yi kokowa a matsayin 'yan kokowa mai nauyin kilo 65 zuwa da 6. Abba Ibrahim zai yi kokowa a matsayin ɗan kokowa mai nauyin kilo 86, 85 dai zuwa 86. Aibo Hassan shine zai yi kokowa a matsayin ɗan kokowa mai nauyin kilo 100. Wannan kokowa za a gudanar da ita ne a yau, kuma ku ci gaba da bibiyan mu a wannan channel. Za mu yi ƙoƙari mu samo muku wannan kokowa, za mu kawo muku ita daga farko har ƙarshe. Kar da ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa idan yau ne ka fara zuwa wannan channel. Yanzu sai mu je kuma mu saurara cikakken bayani daga bakin shahararren ɗan kokowar nan namu na ƙasar Nijar wanda aka fi sani da Abba Ibrahim. Duk da dai ana cewa waƙa bakin mai ita ta fi daɗi. Za ku ji yadda zai zayyana muku wanda za su gudanar da wannan kokowa a wannan rana. Mu sha saurare lafiya.
Ina fatan kun ji bayani daga bakin shahararren ɗan kokowa, ko mu ce sarkin ɗan kokowa na ƙasar Nijar, Abba Ibrahim. Za ku iya gaya mana ra'ayinku a komantar, wacce nasara kuke fatan wa'innan 'yan kokowa su samu su dawo mana da ita ƙasar Nijar, domin muna alfahari da su. Mun san 'yan Nijar ne kuma cikakkun 'yan Nijar ne, kuma an yi zaƙaƙuran zaɓe ne aka zaɓo wa'innan 'yan kokowa, ba wai don sauran 'yan kokowa na ƙasar Nijar ba su iya ba ne ba. Kokowa ce wadda akwai nauyi-nauyi, tana yiwa idan nauyin mutum ya wuce ba za a iya tafiya da shi ba. Fatan mu dai a nan Allah ya ba su nasara dangane da wannan kokowa wadda za su gudanar a yanzu yanzu da misalin ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 6 na maraice. A yau ne dai za a yi wannan kokowa duka daga farko har ƙarshe kuma a ƙare ta. Kar da kuma ta ku sa mana ra'ayinku a komantar, kuma ku ci gaba da bibiyar wannan channel tamu ta Nijar Labari TV domin zaƙulo muku duk wasu abubuwa na ci gaba da suke faruwa a cikin ƙasashenmu na AES. Sai mun game a cikin wani sabon bidiyo.